وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna gabatar da godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan gamayya da wannan haɗuwa a irin wannan rana mai albarka, wadda ta zama ranar Litinin. Idan lissafi na daidai ne, zai zama 14 ga watan Rabi'u Thani ko kuma Jumada. Mun shiga Jumada ko muna shiga Rabi'u Thani? Rabi'u Thani, 14 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1440, wanda ya daidai daga 30 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 miladiya, a kuma wannan gari na Rimin Gado, wanda za mu yi a wani bayani dangane da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma kafin nan, akwai abokanai na yara wanda muke son su haɗa hankalinsu, maza da mata, da wani ɓangare na yawwa, kamar kujerar mai yara, to su wuce za su yi. To wayannan da suke tsaye a nan gurin ya kamata su samu wurin zama. Wayannan da suke tsaya, mala na masu makaranta na su malam yau, wayannan yara da sa tsaye, in kujerar za a ɗaya ba a ba su. Yaran ga sunan duk suna tsaye, su samu guri su zauna, yara su zauna. Yawwa, bari a mai magana guda biyu a matsayin share fage na wannan munasaba mai albarka ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Na ɗaya, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya amince mu zamanto mun samu tagomashi na tsayar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa an fuskanci cututtuka da rashin lafiya, ko in ce an fuskanci annoba wadda duniya ta fuskanta. Wannan ita ce annobar corona, wadda kuma ta dan taba Najeriya, ta kuma taba wasu sassa na arewacin Najeriya. Amma dai mun gode wa Allah wanda ya hukunta mana ya zama cikin ta zo da sauƙi, gashi kuma lokacin albarkan Annabi Muhammadu, lokacin maulidi, bai hana mu mu tsayar da mauludanmu ba. To abin da zan kira jama'a akai, yara da manya, maza da mata, waɗanda wasu suna sauraron masu cikin gidajensu, shine a zancen wannan cuta ɗin, mutum ya yi wato ya sauke nauyin da ya hau kansa na hankali da shari'a wajen ƙoƙarin kare kansa daidai gwargwadon hanyoyin da aka ba da na kiyayewa. To mu ɗauki matakin, sannan sai mu bar wa Allah kuma sauran abin da ba za mu iya ba. Amma kada ka zauna baka yi kare kanka daga ita wannan cuta a bakin gwargwadon abin da za ka iya ba. Wato idan mutum ya kasa kan abin da zai iya, sai Allah ya kama shi ya kai shi inda ba zai iya akan abin da ba zai iya ba. Amma idan mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa kan abin da zai iya, to sai Ubangiji kuma ya kare shi daga abin da ba zai iya ba. Abu na biyu, a labari ya zo gab da shigar lokacin mauludojinmu, a wasu sassa sun taɓa manzon tsira da ƙoƙarin zubar da mutuncinsa a ƙasar Turai, musamman a ƙasar Faransa, Da suka suranta shi da wata sura ba mai kyau ba. To shi ma wannan wani hali ne wanda musulmi suka raya a cikinsa babu daɗi, wanda kuma abin Allah wadarai a kowane hali. Yawwa, a kowane hali muna a haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da musulmin duniya gaba ɗaya wurin tir da haka. Ba kawai musulmin duniya ba, yantattu da wanda suka san ya kamata da masu addini, cewa a wannan zamani wanda yake ana ganin zamanin wai har yanzu fa hayaniya ne sosai a nan inda yara suke. A wannan zamani, zamani na wayewa, bai kamata a ce manyan mutane da shugabannin addini, musamman kuma shakhsiya irin ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda a doron ƙasa akwai a duniyar mu ta yau akwai kusan mutum biliyan 2, mutum miliyan 2,000 kusan haka, waɗanda suke ganin girmansa da darajarsa. A duk mutum huɗu na duniya, ko ka ce a duk mutum biyar na duniya, ko mutum shida na duniya, mutum biyu suna ganin darajar Annabi Muhammadu. A duk inda ka samu mutum shida a duniya, to mutum biyu daga cikinsu suna ganin martabar Annabi Muhammadu, kuma sun ɗauke shi babu wanda ya kai shi a doron ƙasa. To a irin wannan duniyar ya zamanto an zo kuma ana ƙoƙarin a suranta shi da muzantawa, to kamar takala ne, kamar tsokana ne ga wannan mutum biliyan 2 din. Saboda duniyar mutum biliyan 6 ne gaba ɗaya. A duniya da muke ciki a halin yanzu mutum biliyan 6 ne. To mutum biliyan 2, ba miliyan ba, biliyan, biliyan 2 musulmi ne daga cikin mutum biliyan 6 na duk mutanen duniya gaba. Kenan duk inda ka samu mutum shida, to mutum biyu musulmi ne. So sannan kuma a cikin irin wannan duniyar ta yau, duniyar kwamfuta, duniyar wayewa, duniyar da ake ƙoƙarin a yi globalization, global village, a dawo da duniyar ta zama kamar a tafin hannunka take, a cikin wayarka za ka iya shiga kutsa kowane lungu na duniya ta hanyar magana, ta hanyar kallo, ta hanyar ajika, ta hanyar aganka, ta hanyar kai kaji. A daidai wannan lokacin kuma, a daidai lokacin ne za a ce za a suranta manzan Allah da wannan mummunan sura din, to takala ce. To amma a gefe guda muna cewa 'yan uwa mabiya musulunci, waɗanda duk wani taɓa manzan Allah taɓa zuciyarsu ne da ƙoƙarin takalarsu ne, cewa Allah ya gaya ma manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama lokacin da mutanen Makka suka yi ƙoƙari su yi irin haka, yake cewa fasda alima ta Umar, ka haɗa hankalinka kan abin da aka umarce ka, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrikai, inna kafainakal mustahzi'in, mu mun isan maka masu istihza'i, masu izgili. Abinda wannan ke nufi shine, abin da yasa na kawo shi a nan, wato ma'ana na zan yi istinbadin wata hakika guda ɗaya, shine a san mu da manzon Allah, da ambatan mu ga manzon Allah, da raya al'amura na manzon Allah, kada mai baya, kada mai ƙasa a gwiwa. Irin wayannan al'amura din kada su hana mu, su ƙarfafa gwiwar mu ne mu ci gaba da yin abin da ya wajaba mu. Za mu tarar da Alkur'ani ya gabace mu akan haka. Saboda haka mutanen Faransa, daga ciki har da Firaministan Faransa, ba su da abin da suka iya a gaban addinin Musulunci da gaban saƙon Musulunci. Mu ne za mu cutar da kanmu muka ga dama, amma shi maki ba abin da zai iya yi mana. Ba za su iya komai ba sai cutarwan zuciya. Amma idan suka ce za su yi fito na fito da musulmi, to su za su juya baya. Wannan alkawari ne na Alkur'ani. Don haka nan masoya manzon Allah, a yanzu idan ba annabi ba, wane ne ya isa ya tara irin al'ummar da yake tarawa Ya haɗo hankulan da yake haɗowa. Mun halarci maulidi a garuruwa sun kusan, ni dai wanda na halarta da kaina sun fi 5 zuwa 6 ya zuwa yanzu, kuma akwai wasu waɗanda ba za su kasa 3 ba a nan gaba, banda wanda ban sani ba. In ba manzon Allah ba, wane ne ya haɗo hankalin mutanen da zaka ga daga watan Rabiul Awwal ya tsaya tun kafin 12 gare shi har zuwa 12 gare shi har zuwa 17 gare shi har Rabiul Awwal ya kare? Gashi yanzu mun shiga Rabiul Thani, yau muna 14, har zuwa Rabiul Thani ya kare. A wata tafiya da zan yi nan gaba nake gaya ma wasu ƴan uwa lokacin da zan je, to ai lokacin maulidi ya fita, kila sai dai mu yi maulidin Fatima yar manzon Allah. Sai suka ce mana ai su har kusan shekarar gaba ɗaya maulidi ake, kusan shekarar gaba ɗaya abin da ya ce mana kenan. In ba manzon Allah ba, wane ne wannan wanda za a haɗa hankali a kansa a birni da ƙauye, yara da manya, maza da mata, ya zamanto ana sauraron sa kuma ana haɗuwa saboda shi, saboda alfarman shi? Yau gashi mun haɗu a garin nan albarkan Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka a duniya babu wani mutum irin wannan. Ba mutum ne wanda yake raye tare da mu da jikinsa ba, amma mutum ne wanda yake raye tare da mu da ma'anawiyarsa, mutum ne wanda yake tare da mu da karantarwarsa, mutum ne wanda muka yi imani da cewa cikin ɗabi'unsa akwai abin koyi. Kuma ga alƙur'anin da ya bar mana nan, ga sunnar manzon da ya bar mana, ga sunnar sanan da ya bar mana, ga tsarkakan mutanen gidansa da ya bar mana, ga waɗanda suka yi zamani da sunan duk ana ambatansu da lafuzza daban-daban. Idan ba har yanzu nan wurin malam, yaran da ke nan ba sa suna mana surutu da musamman wurin 'ya'ya mata ɗin nan, nan wurin, wannan wurin kamar yaran ba sa sauraron ma abu, kamar akwai wani abu a hannun wani yau. Saboda haka nan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine mai wannan muqam, shine mai wannan matsayin. Dan haka nan ba mu da abun bakin ciki ko abun takaici. Abun bakin cikin mu bai wuce an jarraha zukatanmu, an raunata abun ƙaunar mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma ko mutum baya maulidi, wannan abun zai bata masa rai, kuma zai ɗauki matakin da ya dace da irin tunaninsa. To wannan shi ma yayi. Yanzu waɗanda ba sa maulidi da aka taɓa Annabi Muhammad ya musu daɗi ne? Ai bai musu daɗi ba. Ko da ba su iya fitowa kila su a irin taro irin namu su yi magana akan haka ba, amma kuma ai ba daɗi. Saboda haka taɓa shakhsiya ta Annabi Muhammadu da ƙoƙarin kawo muzanci ga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama zai munanta wa wannan adadin a ko'ina a duniya. Kaman kuma yadda na gaya muku, wannan zamani wani zamani ne wanda suke kiran shi zamani na flow na information, zamanin da bayanai suke saurin cirata daga nan zuwa nan, suna saurin. Yanzu za ka fitar da bayani, kafin ka gama ƙara bayaninka zai iya isa zuwa ga duniya in ka so haka. To wayannan al'amuran guda biyu, bayan da za a yi maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ba mu ambace su ba. A matakin farko shine kasancewan corona, duk da ta zo ta yi abin da ta yi, ta kasa taɓa maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma in Allah yadda ba za ta taɓa maulidin manzon Allah ba, bal albarkan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waraka da ya kawo sauƙi a tsakanin masoya manzon Allah da ambaton manzon Allah da salatin manzon Allah. Corona ta zamanto da sauƙi. Ga su a lokacin maulidi muna taron mauludojinmu. Dama Allah ya yi alkawari cewa ba zai azabtar da su ba matuƙar kana cikin su. Matuƙar kana cikin su baya nufin an kana raye da rayuwa na zahiri, a'a, yana ta in kana raye da aƙidarka a cikin zukatansu, in kana raye da mutuncinka a cikin zukatansu, in kana raye da sunnarka a cikin zukatansu, in kana raye da alƙur'aninka a tare da su. Yau mu musulmai ne, muna da alƙur'ani, muna ɗaukar manzon Allah da darajar da duk kiran sallah sai mun ci ashhadu anna Muhammadar Rasulullah a kiran sallah da iqama. A farkon sallar mu har zuwa ƙarshe sai mun yi ambaci Annabi Muhammadu. A ƙarshe ma kafin mu sallama sai mun yi mishi magana da maganar da sai wanda yake kusa da mu muke, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato sai mun yi magana amincin Allah ya tabbata gare ka, ba ma cewa gare shi, sai mun kawo shi a matsayin mukhatabi wanda ake magana da shi. So kun ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maganin cutuka ne shi kanshi, ƙaunarsa maganin wahalhalu ne, addininsa da karantarwansa shifa'un lima fi sudur, waraka ne ga abin da ke cikin kiraza. Dan haka nan ambatan Annabi Muhammadu, ƙaunar Annabi Muhammadu, riko da sunnar Annabi Muhammadu, koyi da Annabi Muhammadu suna daga abubuwan da za su taimaka mana a duk bala'o'i da suka gabato. To sai kuma sarkin Faransa da shugabannin Faransa, abin da suke ƙoƙarin su yi na danganawa addinin Musulunci da annabin Musulunci abin da ba haka ba. Domin kuma aikin mu dama a lokacin maulidi shine irin wannan, ba kawai lokacin maulidi bane, amma lokacin maulidi ala babul aula akwai abubuwan da muke ambata dangana Annabi Muhammadu. A ka'ida yana yin kalubalantar abubuwan da suke faɗa. Bana akwai wata ayar Alkur'ani da na ɗauke su a kaman garuruwa guda uku haka, duk da na ɗauke su a janibobi daban-daban. So na san faɗan yi sharing wani abu kalilan a janibin wannan aya wadda ta zo a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ahzab, aya ta 35 zuwa 36, inda Allah yake cewa: ya ayyuhan nabi, bayan bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العلي العظيم. Ya kai wannan annabi, hakika mun aiko ka a matsayin mai shaida, sannan a matsayin mai albishir, kuma a matsayin mai gargadi, sannan kuma a matsayin mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma fitila mai haskakawa. Wannan ayar da abubuwan da ta kunsa gaba ɗaya, ɗaya daga cikin abin da malamai suka yi istinbadi suka fitar wurin tafsiri shine darasin faɗin ɗaya daga cikin matsayai na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda ayat ta kunso abubuwa guda hudu, tana siffanta manzon Allah da su. Na ɗaya, kasancewar shi mai shaida. Na biyu, kasancewar shi mai albishir. Na uku, mai albishir mai gargadi abu ɗaya ne, kasancewar shi mai albishir ko mai gargadi ma'ana abu ɗaya ne. Na uku, kasancewar shi mai kira zuwa ga Allah. Na hudu, kasancewar shi fitila mai haskakawa. So nan a na yi bayanin su a kowane, na ɗauki wani babi nashi na faɗaɗa a wani guri daga cikin wuraren maulidi. A sassarfa, mai ma'anan mai shaida? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka a matsayin mai shaida. Wace irin shaida Allah yake ishara zuwa gare shi? Alhali a gaɓuɓɓan mu suna shaida ga ɗan adam, bakinmu yana shaida, sannan akwai wani mataki daga ranar lahira da za a rufe baki, al-yawma naktumu ala afwahihim. Akwai lokacin da za a rufe bakin, wato kallimuna aidihim, hannayensu ne za su yi mana magana da kafafuwansu akan abin da suka kasance suna aikata. Ɗaya daga cikin makamai ne. Akwai kuma wuraren da aka ce a fatar mutum ita za ta yi shaida, fatar jiki ita za ta yi shaida, ta yadda har mutum zai mamaki ya tambaya: lima shahidtum alaina, dan me za ku shaida, ta yaya kuka samu daman yi ku shaida akan mu, ta yaya? Ta yadda za su ba da amsa, fatocin jikinmu za su ce an daga Allahu alladhi an daga kulla shay, Allah ubangiji wanda yake sa kowane abu ya magana, yau mu ma ya sa mun yi magana. Fatar jiki za ta yi magana. Sannan zamani shi ma mai shaida ne, sannan gurare masu shaida ne. Kamar yanzu yadda muka zo muka yi maulidin nan, a ranar tashin alkiyama wuri zai shaida cewa a ranar kaza, a lokaci kaza a zo an yi ce. Haka nan zamanin daren, saboda wannan daren baya maimaituwa. Duk awa ɗaya da duk minti ɗaya idan ya wuce, sakan ɗaya na agogo ya ce kas so ɗaya, in ya wuce ba zai ƙara dawowa ba, ya wuce kenan har abada a rayuwar mu, kuma ya tafi, sai kuma wani ne zai zo. Saboda haka nan duk ranar da ta zo ta wuce maka ta wuce, duk awan da ya zo wuce maka ya wuce maka. Bal fiye da haka ma, Amirul Mu'minin na faɗin duk numfashinka wanda kai shi baka maimaita shi. Ka ja numfashi ka sake shi, numfashi nawa kake yi? In kana lafiya lafiya za ka ga ka je asibiti wani lokaci likita ya sa abu a kunne, ya sa maka kirjin ka, yana son ya ji bugawan zuciya. Wani lokacin ya sa hannu, kai kanka in ka sa hannunka a jikin Jijiyar hannunka nan ta nan wurin na gaba, to za ka ji bugawan zuciyanka fas fas fas. In kana lafiya lau, so 72 yake a minti ɗaya, so 72 a minti ɗaya. In ya wuce haka nan akwai zazzaɓi, in ya kasa haka akwai wato bugawan zuciya din da kaiwan jini zuciya da yadda take bugawa. Abin da ban mamaki, ka shekara 50, shekara 60, shekara 70 kila ko shekara 40, duk shekarun da kai a duniya kana numfashi, ko numfashi ɗaya kai baka mana tashi, ko numfashi ya wuce. To Aminu Mu'minin ya ce nafasul mar'i khatahu ila ajali, wato numfashin mutum takinsa ne, taki ne ya zuwa ajalinsa. Duk lokacin da ka numfasa to ka ƙara gaba zuwa mutuwa ne. To kenan adadin numfarfashin mu idan lokacin ya zo kawai dakatar da shi za a yi, shi kenan aka dakatar mutuwa za a yi, kuma tafiya za a yi, an mutu kenan. To kaga muna kewaye ne da al'amuran da za su shaida a kanmu. Zamani na shaida a kanka, jikinka na shaida a kanka. So amma sai ga manzon Allah shi ma an ce ɗaya ne daga cikin masu shaida. To ce shaida ake ishara? Malamai sai suka istinbadin wannan da shaidar da ta zo kuma a cikin suratul Nisa'i, ita ce shaidar manzon Allah ga annabawa. Su annabawa za su shaida ga al'ummunsu. Kowane annabi Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa zai zama mai shaida ga jama'arsa a ranar tashin alkiyama. Akwai ayata alqur'ani take zance akan haka. To sannan shi kuma manzon Allah za a zo da shi a matsayin mai shaida akan waɗannan. Dan waji ina bika ala haula'i shahida, za mu zo da kai a matsayin mai shaida akan waɗannan. Su ne waɗannan su annabawan. Ayar da ta gabata ta ce kowane annabi zai zama mai shaida ga al'ummarsa. So shi kuma manzon Allah zai zama mai shaida akan annabawan, saboda su ne waɗanda batunsu da zancensu ya zo a ƙarshe. So saboda haka zancen shahidan da manzon Allah zai yi, zai shaida banci kasancewar shi mai shaida ga al'ummarsa. Mu da muke da manzon Allah zai shaida akan mu ko ba zai shaida akan mu ba? Muna da imamai a wayanda suke zamana daban-daban. Yanzu muna zamanin sahibul asar wal zaman, wanda ya imani da Imam Mahdi yana raye a matsayin imamin hujjar Allah subhanahu wataala. So shaidar Imam Mahdi a kanka zai zamanto shaida ne a layin shaidar manzon Allah. Ma'ana ba zai zama yayi shaidan baka nan ba, a manzon Allah baya nan ba, a'a, saboda da shari'ar manzon Allah ne, da Qur'anin da manzon Allah ya zo da shi, da sunnar da manzon Allah ya zo da ita, akan su Imam Mahdi ya shugabance ka. Saboda haka nan kowane zamani dan hujjar Allah ta cika, akwai rayayyen imami wanda zai zama mai shaida, yana ganin ka yanzu, yana ganin mu, yana iya halartar tarurrukan. Wannan zance ne na aƙida na cikin gida. Afuwan, ina neman afuwan waɗanda ba su yi imani da haihuwar Mahdi ba cewa za a haife shi ne. Mu mun yi imani da haihuwar Mahdi. Yana iya halartar taron ka, kai ne baka san shi ba, ba shi ne bai san ka ba. Lokacin da aka ce yayi gaiba, yayi gaiba daga gare ka, kai baka gaiba daga gare shi ba, kai baka faku daga gare shi ba, shi ne ya faku daga gare ka. Kai ne baka ganin sa, shi yana ganin ka. Kai ne baka iya gane shi, shi yana gane ka. Kai ne ba za ka iya halartar gabansa ba, shi zai halarci inda kake. Za ka iya interaction da shi baka san shi Mahdi ba ne. A wasu ruwayoyi waɗanda bayani zai zo, zai iya zama a cikin al'umma ya yi iyali, ya aure, ya ƴaƴa, amma ba su san shi Mahdi ba ne, hatta ƴaƴansa ba san shi ne Imamul Mahdi ba, matarsa ma ba ta san shi ne Imamul Mahdi. Shi ne ma'anar essence na ɓoyewa, shi ne ma'anar wannan gaiba ɗin. To lokacin da za a yi shaida a ranar lahira, yana da daman da zai shaida a kanka, saboda ya san komai a kanka, ya san komai a kanka. Da haka kullum muke cewa ajiyar Allah ta'ala farajar sharif. Ɗaya daga cikin mas'uliyar gaiba, zan yi bayanin ta wani lokaci. A mas'uliyar mu a lokacin gaibatul sugura, gaibatul kubra, ɗaya daga cikin su shine yawan irtibari da shi. Sannan mun san yana nan, mun san yana tare da mu, mun san an haife shi, muna ma iya rayuwa cikin maganganunsa, muna iya isa zuwa ga zantukansa. Sannan kuma idan mun yi addu'a zai isa zuwa gare shi, kuma yana kallon ayyukanmu. Saboda haka zancen wa qul imalu fa sayarallahu amalakum, ka ce ku yi aiki, Allah zai da sannu Allah zai ga aikin ko mala'ikatuhu haka wa mala'ikatuhu haka mala'ikunsa haka ne, ko kuma rasuluhu da manzansa, wal mu'minuna da mu'minai. Ma'anar mu'minai nan Imam Mahdi na ciki, da kowace ma'ana ka ɗauki ka ba ma'anar imani, Imam Mahdi na ciki. Don haka nan mu mun yi imani wal mu'minuna da mu'minai nan wani yana nufin Imam Mahdi alaihi ta'ala, yana nufin kai Ahlul Bait alaihi salam, daga cikin su akwai Imam Mahdi. Don haka nan ayyukan mu ana bujirar da su hatta alamul malakut zuwa ga manzon Allah.
Imam Rahil Qudus Sirru a cikin Jihad al-Akbar yana faɗin cewa mu san cewa ana ɗaga ayyukan mu zuwa ga manzon Allah. Idan aikin ya zama mai daɗi ne, yana yi ma manzon Allah daɗi. Idan ya zama mara kyau ne, manzon Allah ran shi ba zai so ba. A alamul malakut yana cewa mu guji ɓata manzon Allah rai, ba a alamul mulki ba, a alamul malakuti. Alamul malakuti an ne ya kamata a ce idan mumini ya mutu, ya ruhinsa ya cire daga jikinsa ya tafi alamul malakut, ya rayu rayuwar walwala. To kuma mu rayayyu da muke da irtibari da manzon Allah, mu guji ɓata wa annabi rai a lokacin da yake alamul malakuti, saboda in ya ga aikin mu babu kyau ba zai ji daɗi ba, a ce ga aikin da al'umma ka daina. Saboda haka nan kaga ɗaya daga cikin shaidar shine yana ganin ana ɗaga masa ayyukan mu, kuma yana ganin ayyukan mu a halin yanzu. To kuma ranar tashin alkiyama zai zama mai shaida tare da imamai akan al'ummar sa gaba ɗayanta daga farkon ta ƙarshe. Amma a kowace al'umma za ta zamanto wanda manzon ya naɗa mata a matsayin shugabanta kuma ta karɓe shi, to a shaidar shi zai biyo ta nan wurin ne. Amma mu san cewa tunda shari'arsa ce, tunda sunnarsa ce, tunda karantarwarsa ne, tunda ƙur'aninsa ne, dukkan musulmi suke a tafiya a kai. Don haka manzon Allah mai shaida ne akan abin nan, akan al'ummar gaba ɗayanta. Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani dama yana cewa lallai ilahi, lallai da lami da nuni kuma wala na ta'alanna, haka ne? So ka gani kenan akwai lami wanda suke kira wannan lami din ta taukidi ce, sannan akwai nuni kuma nuni din ma mai ƙarfi. Saboda haka din da ka samu shadda, to an ce jinsi biyu ne a kalma din, akwai saki ne akwai mutaharriki, kun san haka ko? Saboda haka wala na sa'alan, kaga akwai nuni kenan na kuma, to kaga in ka hada shi biyu shine wala na sa'alanna. To Allah yake lalle ilahin sai yayi, in ka tashi fassarawa ne haka nake fassarawa, lalle ilahin sai mun tambayi waɗanda muka aikowa da manzanni, wala nas'alanna al-mursalin, kuma lalle ilahin sai mun tambayi ne su manzannin kansu, allazina ursila ilaihim, waɗanda aka turo musu sai an tambaye su, al-mursalun kuma su kansu manzannin kuma sai an tambaye su. Kenan kaga akwai babban shaida ranar tashin alkiyama. To wasu sun yi isharar cewa duk waɗannan in ka haɗa su, manzon Allah yana ɗaya daga ciki. Idan har gaban mu za ta shaida akan mu, idan har zamani zai shaida akan mu, idan har wurare za su shaida akan mu, to ya kake ganin kuma manzon da aka turo wanda dukkan su za su yi shaida ne akan abin da yake shari'a ce, abin da yake karantarwarsa ce, abin da yake sunnarsa ce, abin da yake Qur'anin da ya zo da shi ne. To saboda haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk shaidan masu shaida suna kai komo ne a iyakokin wane na al'ummar musulmi, suna kai komo ne a iyakokin sakonsa. Shaidar gaban mu ce, shaidar mala'iku ne, shaidar wurare ne, shaidar zamuna ne, shaidar gaban jikinmu ne. Duk wani mai shaida da zai shaida a ranar tashin alkiyama a kanmu, to yana shaida ne akan wani abu wanda yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bal ba zai shaida akan wani abu wajen abin da yake da alaka da annabi ba. Duk abin da zai shaida a kansa zai shaida da wani abu ne wanda yana da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙari sai ga wannan aya din kuma tana cewa to shi kuma manzon zai zama mai shaida akan manzanni waɗanda aka turo gaba ɗaya a zamuna daban-daban. Wato bayan sun yi shaida ga al'ummunsu, sun yi shaida akan al'ummun da aka aiko musu, da aka aika su zuwa gare su, to shi kuma manzo sai ya yi shaida akan cewa eh su ma sun sauke nasu nauyi. Ina duka ala ha'ula'i shahida, sannan muka zo da kai mai shaida ne ala ha'ula'i, ha'ula'i wa al-mursalin, akan waɗannan manzanni waɗanda Allah ya magana a baya akan su. To wannan shine ma'anan shahidan, abin da malaman tafsiri suka tafi akai kenan, waɗanda ne muraja'a akan su alal aqalla. So mubashiran wa naziran kuma marhala ce daga cikin marhaloli, kamar yadda kuma a wani wuri kuma na yi ishara zuwa gare su, marhala ce daga cikin marhaloli na da'awa. Wato a lokacin da wasu mutane ya zamanto ba za a iya isar musu da sako ba sai ta hanyar nuna musu garaɓasar da ke tattare da wannan sako din. Idan kuka aikata wannan sako din, ga wani kayan daɗi. Yaran nan wurin maulidin manzo Allah, ina jin wani kuɗin murya. Ku zauna, ku zauna, yaran su zauna ko yau. Akwai mutanen da ba za su saurari wani abu ba sai sun san za su samu sakamako, sai sun san za su samu wata garaɓasa. A kaman aikin Ka kai mutane gona, to ka ce duk wanda ya kunya, duk adadin kunyan da kai, kowace kunya kaza ce, kowace kunya ga kudinta. Saboda haka nan ka je ka yi iyakan yinka, ga ta nan gona mai faɗi ce, wani zai yi kunya 30, wani zai yi kunya 20. To nan za ka ga ƙoƙari sai iyaka. Saboda mene? Saboda ya san adadin abin da ya aikata, adadin ladan da za a bashi, sakamakon da za a bashi. So lada yana attracting, yana jan hankalin ayyuka, yana ƙara ƙarfin gwiwa akan ayyuka na galibin mutane. Sai Tabatabai namu yana gaya mana galibin mutane daga masu tsoro ne sai kuma masu kwaɗayi. Saboda haka nan albishir kullum yana ishara ne zuwa ga wannan janibin. Za a baka, ba wai wahala za ka yi haka nan kawai ba. A'a, Allah subhanahu wata'ala ya keɓance lada na musamman, ya keɓance garaɓasa ta musamman, a ko da ba a duniya ba ko a lahira ne, ga irin mas'uliya da ya dora maka da irin abubuwan da ya ce ka yi ko ka bari, kuma ka yi ka bari. To saboda haka nan ba haka kawai ya tafi ba. So a lokacin da mai da'awa ya zamanto yana ishara zuwa ga ladaddakin da aka tanada daga raɓasa da aka tanada, misali a ce aljanna, walwalan kabari, jin daɗi, hurul ain, wane ne gidan aljanna mai ƙoramu, itatuwan aljanna masu daɗi, tsuntsayen aljanna, wane ne jin daɗi, ba wahala. Ƙur'ani ma ya bi wannan uslubu. Haka ne, babu zancen banza a cikin aljanna illa qawlan salaman salama, har zuwa ƙarshe. Wanda aljanna in aka ce ma kawai irin matsalolin duniyar nan babu su, za ka rayu ne salin alin, ba za a cutar da kai ba da kowane irin cutarwa. Ko shi wannan kadai ya isa falala, ya kake gani? Ko shi kadai ya isa daraja, a ce ba za a cutar da kai ba ne. Za ka yi wahalan ka je ka nema ka, amma ba wanda zai iya cutar da kai. To bayan wannan kuma a'a, ba shi kadai ba ne, duk abin da kake so. Akwai wasu mutane, duk da hawa hawa ce aljannan, akwai wasu mutane wanda su suna abin da suke so ne kawai, duk abin da zuciyarsu yake so, ba abin da aka ba su ba. Yanzu mu nan mun san cewa ba duk abin da muke so muke samu ba. Wani lokaci kana son ka ci kaza a gidanka, amma ba za ka iya samu ba. Kana son ka ci, ba za ka samu saboda babu kuɗi, ba hali. A wo sai irin su wani kila shi ma wani din kuma akwai abin da yake hange ba zai iya ci ba. Wani din ma shi fawqa kulli zai ilmin alim. A saman kowane mai ilimi akwai ilimi, ma'ana a saman kowace falala akwai wata falala a sama. To amma akwai wasu mutane su a cikin aljanna ba abin da aka ba su ba, a'a, lahum fiha ma yasha'una ne. A cikin aljanna akwai duk abin da suke so Nana. Wa alaina mazid, Allah ya ce kuma za mu ƙara. Dan wani abun suna son shi, su kansu ba su san suna son shi ba sai sun gan shi. To mu kuma za mu ƙara musu dan su gani, zuciyarsu ta allaka suna so mu ba su. Abin da baka gani ba ai ba za ka so shi ba, baka ma san shi ba. So akwai wasu mutane aljanna ka to kaga bishara shine a faɗa maka irin tanaje-tanajen da takalifin shari'a ya ƙunsa. To a gefensa kuma akwai tsawatarwa, idan fa kuma ka saba, to a gefe kuma akwai azaba, akwai wutar ranar lahira, haka ne, akwai munkaran wa nakir, akwai siradi, akwai zaman kabari, macizai, kunamu, Allah ya kiyaye, a lokacin da ba aikata ayyukan kirki ba. To lokacin da ake tsawatar da mutum, ake ƙoƙarin a nuna masa irin a wahalhalu da ke tattare da rashin lizumtan abin da Allah ya ce a lizumta, to wannan shi ake kira da mene? Shi ake kira da gargaɗi. To waɗannan duka guda biyu ba su ne da'awa ba, saboda ba su ne da'awa duka ba. Wannan share fagen da'awa ne, wannan muƙaddimar da'awa ne. Ana son ne a ja ɗan adam a kai shi mahallin bauta ta Allah subhanahu wata'ala mutlaka. Wanda ya fahimci Allah, ya san Allah yanda ya kamata ya san Allah, to bai kamata ya saba wa Allah. Zai ga cewa bai kamata ya saba wa Allah ba, bai kamata a gan shi a wajen da Allah bai yadda ba, ko da aljanna ko ba aljanna, ko da wuta ko ba wuta, Allah ya cancanci a bauta masa. Yanzu idan ka ɗauki ni'imomi da darajoji da Allah subhanahu wataala, ɗauki ni'imar numfashi, yanzu muka yi magana a kanta, ni'imar numfashi. In kana son ka gane ni'imar numfashi, ka ɗan toshe ta kaɗan, ka toshe bakinka, ka rufe hancinka, ka ga zuwa minti nawa za ka iya kaiwa. To amma tun da aka haife ka kake numfasa, ka shaƙi iska ka fito da na cikinka, ka shaƙa ka fito da na cikinka, a rana so nawa kake yi?
So nawa kake shaƙa, so nawa kake dawo da ita? Yanzu fanka a masallaci ko a gida ko a shago, a lokacin zafi sai kaga muna wahala kafin mu samu wannan fanka da. Wani ma gidan babu fanka, wani kuma AC ke a kai. Amma mutanen da ke da AC guda nawa ne? Su kulla ƙofofi, su kulla wunduna, su kunna AC. NEPA ba ta ɗauke wuta ba, in kuma an ɗauke wuta kila su kunna janareta. To duk zaka ga dai da wahalhalu. Amma dai zancen da nake yi yanzu, ku duba sanyin nan da muke fuskanta yanzu, cikin yanayi ne ba zafi sosai, kuma sanyin ya dace da jikinmu. Nawa muka ba, nawa muka biya har muke samun wannan iska don wanda AC ba zai baka irin shi ba, fanka ba za ta baka irin shi ba. Kuma shi ya fi yawa a rayuwarmu. In abin ya yawa ya ce a fito waje kawai a sha iska. Sauro ne yawa, a dan kukkunna maganin sauro. Yanzu an yi wanda ake dan kukkunnawa, ba za su zo gurin gaba. A sha iska ta Allah ta'ala, iskar da Allah subhanahu wataala yake sakar mana babu ko kwabo a ciki, wanda kowa da kowa yana amfana da ita. Tun da ka fito ka samu wannan damuna, rani, zafi, sanyi, seasons nan guda huɗu wanda baka da hannu a faruwansu da kirkiransu da zuwansu. Lokacin damuna a yi noma a samu amfani, ko ya yawa ko ya kaɗan, inda hali a yi noman da yawa, in ba hali a yi madaidaici. Yanzu a inda babu ruwa, in aka samu fari me ke faruwa? In aka samu rashin ruwa me ke faruwa? Kun gani irin wahalar da ake samu. Amma da haka za a samu sauƙin abinci, za ka iya zuwa kasuwa ka saya, wani lokacin ya zo da sauƙi. In baka iya sayan shinkafa ba, yar gwamnati, ka sai yar gida. In baka iya sayan yar gida ba, ita ma hawa hawa, ka sai masaranka. In ya shiga ciki, da wanda ya ci shinkafa da kai da shi duk ɗaya, duk kun koshi, ba ka jin bambancin koshin. In an riga an gama daɗin a fata a iyaka ba ke da wanda ya ci dankali ya ci zogala ya ɗimimi, don ci naman zabi da naman kaji ya ɗimimi, idan suka zo ba za ka gane su ba. Iyaka bambancin a baki ne, a na bakin ya riga ya kare shi kenan. Wato Allah subhanahu wataala ya sanya wannan koshi din, idan aka koshi, yanda zogala zai, yanda kaza za ta kosar, ko kuma nama zai kosar, ko abinci mai daɗi zai kosar, haka nan zogala, rama da sauransu. Ban samu ne sa nake faɗa ka ba nan, in ka aje min nama kuma ka ji kuma wani bagwari bagwari ne. So amma dai galibi ina son faɗa abinda ba a tsammanin shi ko ba a ce tuwo da sauran irinsu. So Allah subhanahu wata'ala bai bar wannan rayuwar ba sai dai ka ce wani ya mutu da wahala, wani ya mutu da yunwa. A'a, sai dai idan mun makala mu kanmu cewa muna son mu rayu wata rayuwa ce wadda tafi ƙarfin mu. Amma dai za mu rayu daidai gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya aje mu, to insha Allah za mu gode wa Allah ne. La in shakartum la azidannakum. So haka nan in ka ɗauki ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya kewaye mu da su, ni'imar tashi, ni'imar girma, fatan jikinmu, wanda muka sani, wanda ba mu sani ba, kowane abu aka gaya maka irin amfanin shi a tare da kai, sama, ƙasa, irtibaɗinka da ruwa, irtibaɗinka da itace da bishiyoyi, irtibaɗinka da wannan ƙasar da kake takawa, irtibaɗinka da duwatsu. Dole al'amuran za a buɗe a gaya mana, za mu ga cewa in ta'uddu ni'matan lahi la tuhsuha. In za ku kidanya ni'imomin Allah, ba za ku iya kidaya su ba, ba za su kidaye ba. Ni'imomin Allah garin ba sa kidaya, ba za ka iya ƙirga su ɗaya, biyu, uku, ni'imar Allah ɗaya, ni'imar kaza biyu, ni'imar kaza uku, sai dai ka ba da misali sai ka wuce kuma. So kaga idan wannan kadai ka kalla, wanda ya ni'imta kewaye ka da wannan ni'ima din, akwai wata ni'ima babba kuma wanda ya Allah subhanahu wata'ala ya halicci dan adam a kanta, wadda kuma ba makaranta yake zuwa ya koye ta ba. Bari ba ku ɗan ƙaramin takadirin sa ta yadda kowa zai gane wannan ni'ima din. Idan mutane biyu
A bani wannan.
Idan muna zuwa gida inda yara su, mutum biyu suna zuwa gida inda yara biyu suke, ko kuma da mutum biyu suna zuwa gida, ɗaya sai yana riƙe a chocolate. In zai je inda yaron nan yake, zai je da alawa ne.
Yaran nan za an taso alawa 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 alawa, ya rarraba alawa. Shi kuma ɗaya da ya je pum duka ne, pum duka ne, pum duka ne. Gobe ma an zo wancan alawa ne, wannan duka ne. Jibi ma an zo wannan alawa ne. Idan su biyu suka faro, yaro ɗaya da yake wancan gamayya ɗin inda ake raba alawa, idan ya ga wannan anan, an jima ya ga wancan, me zai faru a cikin reaction ɗin wannan yaron? Da gudu zai je wurin mai alawa. Idan ko ya ga mai duka fa, rabewa wurin baban shi zai ko ruma ko ya gudu, ba ma zai je gurin shi ba. Wannan wata ni'ima ce wadda Allah subhanahu wataala ne in mu da ita, ba sai mun koyi ta a makaranta ba. Shine malaman aqida suke kira da shukrul mun'im, gode ma wanda ya ni'imta. Duk wanda ya ni'imta ka, kana a ɗabi'arka kana gode ma wanda ya ni'imta ka a ɗabi'arka. In ba wani abu da ya zo gurɓata wannan ɗabi'ar ba, a ɗabi'arka kana gode ma duk wanda ya ni'imta ka, daidai gwargwadon ni'ima kuma daidai gwargwadon godiya. Ɗabi'a ce wannan. So sai Allah subhanahu wataala ya sa mana a cikin halittar mu cewa muna appreciating duk wanda ya kewaye mu da ni'ima, mu kuma gode masa akan wannan ni'ima na, saboda alaka ta musamman da ke tsakanin mu da shi, saboda mun yadda makaunacin mu ne. Sai Allah subhanahu wataala ya kewaye mu da dukkan wayannan ni'imomin. Sau ci aljanna kuma har muke buƙata dan mu bauta wa Allah bayan ya kewaye mu da ni'ima. Ai ya riga ya gama mana komai. Haka ne, wace aljanna muke buƙata, wace abin da muke buƙata dan mu bauta masa? Da haka za ku ji wasu ma'asumai salamullahi alaihi suna faɗin cewa inda zaka azabtar da ni, Imam Zainul Abidin ya faɗa a cikin ɗaya daga cikin addu'o'insa, ina jin a cikin Abu Hamza Samali, yana faɗin cewa, yana cewa da zaka sanya ni cikin wuta, da sai na gaya ma 'yan wuta ina ƙaunar ka ya Allah, in ji Imam Zainul Abidin. Sannan Imam Hussein yana faɗa salamullahi alaihi, yana faɗin cewa akwai masu bautan Allah don aljannarsa. Wannan bautar 'yan kasuwa ne. Ɗan kasuwa yana zuwa ya kasuwanci ne yanzu, alhamdulillah, Allah ya ƙaro riba ga 'yan kasuwa nan, ga ina ana soye-soye, ga can ana gashe-gashe, ga shaguna can an buɗe, ko babu wuta dan kunna yar fitila dai a ka gana akwai shago ka zo ka sai. Inda baya samun riba zai fito? Duk wanda ka ga yana yin wannan al'amari din yayi manta yana komai ƙarancin riba dai yana samun wani amfani ne a kaka, ba asara ba ne. Yake cewa to duk mutumin da yake bauta Allah dan ya je ya samu wani riba a ranar lahira, to bautar dan kasuwa ne. Dan kasuwa na yin kasuwanci ne dan ya samu amfani, da zaran babu riba sai daina wannan kasuwanci. Wasu kuma suna bautan Allah ne dan tsoron wutarsa, dan tsoron azabarsa. To wannan bautar bayi ne. Shine ɗaya daga cikin mawaƙa Allah kafur yana faɗin cewa la tashtar al-abda illa wala asama'ahu, kada ka sai bawa sai da sandar dukansa. Saboda haka a ƙasashen a lokacin da aka yi zancen bayi, in ka je kasuwa za ka sai bawa ga sanda na dukan ba, saboda a wannan bawa wannan bulalar ya fi jinta, ya fi jin zafinta. Saboda haka na a tsula mishi je gona, a tsula mishi kaza, bawa bayi da yana bin mai gidansa ne saboda kai masa azaba. Dauka wani lokaci kila yanzu babu bayi ba a sanin haka, yaranka kana haramta masa abubuwa, kana masa ukuba, kana bashi gwale-gwale idan bai je makaranta ba. Saboda haka nan zai je makaranta alal akalla dan gurin ka kai masa gwale-gwale. Idan naka uslubin kenan. Akwai abubuwan da yara suke gujewa saboda muna yin ukuba. So dan kada su je wannan ukuba din muke shukran lahu, barakallahu fikum. Amma kofi da yake ne wannan kuma naku ne malam sai. Saboda haka suna guje ma wayannan laifuka ne dan kai ma musu ukuba. So mu ma din kuma muna bautawa Allah. Akwai Imamu yake faɗan akwai mutanen da suke bautawa Allah dan gudun wutansa. Shi ba aljanna ce ta dame shi ba, amma shi ya fi zai iya ɗaukan azabar Allah ba. Saboda haka wutan nan, azaban nan fa akwai ta. Saboda haka nan sai ya ce kai, kar a je a shiga jahannama, kawai bar mutum ka gani ya kare ya kiyaye makansa. A ce siradi bai kai kaurin gashi ba, sannan ya fi kaifin takobi, kuma kowannen mu sai ya bi ta kai. Wasu mu sai sun zame a ɗabi'ance sun fada, kuma ɗabi'ar aikin kirkinka shine zai baka daman ya tabbatar da kafafunka ta yadda za ka wuce a wannan siradi din. Ya kake gani a duniya kenan ka mallakan makanka da sanadarin da za ka yi wuce siradi, kuma a gada ce akan wuta take, akan jahannama. Duk inda aka goce jahannama za a fada, a dama ko a hagu. To kaga sauran wannan zai iya a Sanya ce ka bari je bauta Allah, bari dan kada a je a sana auta. To ya ce wannan bautar bawa ne. Sannan yake ce akwai mutane na uku, nau'in mutane wanda suke bauta Allah dan Allah ya cancanci a bauta masa. Wannan ita ce bautar 'ya'ya 'yan tattu. To amma wannan yana samun asali ne daga ma'arifa. Idan ba a samu masaniya sosai an san Allah yadda ya kamata a san shi ba, ta yaya za a bauta masa da irin wannan bautar wadda mutum zai ji koda a tsakanin 'yan wuta ne, koda wani dalili ya sa an kai ni wuta, to amma wannan alaƙar da ke tsakanin da ƙaunar da take Allah ba za ta gushe ba, ai sai an san Allah. To shine sai Tabatabai a irin nan yake ce mana, to ai daga cikin mu ko bayin ne ko 'yan kasuwan, haka ne. An kuma ka ɗauki duniya haka zaka gani yanzu a mu'amalolin mu ne da gobe, mutum nawa ne zai maka abu a mu'amala da tsakaninka da shi, ya maka mu'amala tsakani da Allah, baya tsammanin wani amfani, ko kuma baya son ya guje, baya tsoron wata ukuba daga gare ka. Mutum nawa ne zaka tar da su yanka ne a duniya ne? Saboda haka mu'amaloli galibi hatta mu a alaƙoƙin mu na yau da gobe, zaka ga alaƙoƙin mu na kasuwancin nan ne, ma'ana na ribatan wani abu ne ko na tsoron wani abu, dan kada kaza ya faru ni ma barin aikata kaza kawai. Amma alaƙa ta Allah da Annabi, wannan nan ya cancanci in yi alaƙa da shi saboda Allah kawai, ta karanta. So mun gode wa Allah ma da ya zamanto akwai bautar 'yan kasuwa da akwai bautar bayi, ba kowa ne zai zama intacce ba. Saboda haka in ka je ma Allah a matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayin mai neman aljanna, son ka ga aljanna ya kai ka zuwa ga bautar Allah da guje maharamiyarsa, Allah Ubangiji zai baka aljanna nan, ba zai hana ka ba. Haka nan in ka je zuwa ga Allah ka bauta masa, ka yi abin da ya kamata ya yi, kuma ka hannu daga irin hane-hanensa saboda tsoron wutarsa, insha Allahu ba zai azabtar da kai ba. Ko da baka kai wancan marhalan ba wanda na waliyan Allah ne, ba kowa ne ke iya isa zuwa ga wancan marhala din ba. Saboda haka a wannan shine mubashiran wa nazira, manzon Allah da kuma duk wanda yake kira akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un imamai ne, sawa'un malamai ne, zai zamanto kiransu a lokacin albishir ya shigo. Kuma ko a tarbiyya yan uwa, muna zancen maulidi ne, kar ka ɗauki ɓangare ɗaya ka ce da shi za ka yi tarbiyya kawai. Kada ya zama to kullum kai mai wa'azi ne ma yara, saboda ba dukkan marhalan shekarunsu ne zai zamanto wa'azi na a sannan ba kowane lokaci ne wa'azi yake aiki ba. Da'awa ba da ita, yaron ka ya laifi ka ce wa na ai kaza irin kaza nan da kake ka dinga bari ka dinga ba maulana. Ai wasu mutanen ba a musu haka, ai wasu zuma ce sai da mai sai da wuta. Saboda haka nan babu laifi, ai duka gaskiya ne. A cikin Alkur'ani ma akwai mabda'in duka, sai dai kawai a mahallinsa. Kar ya zaman toto kuma kawai azabar ce, duka ce, bulala ce. Akwai wata dattijiya, ko kuma ce akwai wani dattijo da ya rasu a shekarun da yawa, amma mun san haka ta wajen ɗaya daga cikin matansa, amaryarsa ce ita ma yanzu ta tsufa. To ana faɗin cewa shi dama duk ranar da ya gyara ɗaki da za a kawo amarya, to dorina yake ratayewa. Bayani ya gama bayyanuwa ko bai gama bayyanuwa ba? Dorina ce a cikin ɗaki. Dama ka san mai gida dai ya gyara ɗaki ne, ko kuma ku za ku kawo, to dorinan shi na nan ya maka laita dan ku sani. In te ba daidai ba kashi zan bata. To kada ya zama to fiqihun mu kullum fiqihun dorina ne, fiqihun mu kullum fiqihun duka ne, wurin mu'amala da iyali, wurin mu'amala da yara, wurin a makaranta, a tarbiyyar yaro. A'a, albishir ya zamanto sanadarin albishir yana nan. Sweet, bal, keke, gurguru, wayannan al'amuran su zamanto wasu al'amuran ne in yaro ya na ɗaya akwai abin da zaka bashi, wanda ya na biyu ko ba shi zaka bashi ba. Idan ya zo na baya kuma akwai hukumar da zaka yi masa, wanda wannan hukumar za ta sa ba zai tunanin ya je na baya ba. So kaga kenan mabda'in abin da ake kira at-targhib wa tarhibu, kwadaitarwa da tsoratarwa. Wannan guda biyu su suna aiki, amma su zamanto sun yi balance, kada ya zamanto wani ɓangare ya yi rinjaye akan wani, sannan a yi su a mahallin su. Da haka a wurin tarbiyyar yara da wurin tarbiyyar malamai, A wurin tarbiyyar yara muke da littattafan da aka rubuta, muke da malaman da suka zama expert akan abin da ya shafi tarbiyyar yaro da hanyar da ake tarbiyyarsa. Haka nan kuma a wurin makaranta muke kuma da colleges of education, muke kuma da department na education a jami'o'i wanda ake karantar da malamai hanyoyin mu'amala. Ɗaya daga cikin wayannan shine hanyoyin mu'amala da yara da kuma hanyoyin mu'amala da manya. To sannan shine bashiran wa nadira. Manzon Allah a cikin shi ma nashi karantarwa akwai bashiran wa nadira, akwai zancen aljanna alqur'ani a hadisansa, akwai zancen aljanna, akwai zancen wuta, akwai zancen azabar Allah, duk akwai wannan. Amma kar mu ɗauka wannan shine asasi a da'awar annabawa da da'awar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A'a, wannan wasu mutane ne yake ta'allakuwa da su bashiran wa nadiran, wanda ma aka yi musu albishir galibi ba su ake wa gargaɗi ba, wanda aka yi wa gargaɗi galibi ba su ake wa albishir ba, wanda ake wa albishir daban, wanda ake wa gargaɗi daban. Amma wanda ake wa kowa da kowa, wanda kuma shine asasi, shine tushe, waɗancan guda biyu kuma mukaddima ne gare su, shine da'iyan ilallahi wa da'iyan ilallahi bi izni, sannan kuma mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Manzon Allah mai kira ne ya zuwa ga Allah da izininsa. Ba zan yi magana ba akan menene izinin Allah, a duk sauran ma ai sai da izinin Allah ya kai, amma me yasa aka keɓe ambatan da'iyan ila bi iznihi wannan a wani babu? A nan abinda kadai zan yi kira dukkanmu nan, saboda lokaci na ya fara gangarowa, dukkanmu masu maulidi da mabiya Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kowannen mu ya zama mene? Kowannen mu yana wannan matsayin ne mai kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda manzon Allah subhanahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi yana cewa ballighu anni walau aya, a wata aya, a wani hadisin walau kalima, ku isar daga gare ni ko kalma ɗaya ce, ku isar daga gare ni ko kalma ɗaya ce. A wurare da yawa cikin hudubobin manzon Allah na ban kwana, a hudubar Gadir ga mabiya Ahlul Bait alaihi salam, manzon Allah yana cewa falyuballighu shahid al-ghaib, wanda yake nan ya isar da wanda baya nan. Kenan a cikin addinin musulunci kowa mai kira ne, amma abin da ake kira zuwa gare shi su ne suke bambanta. Dole ya zamanto abin da malamai za su yi kira zuwa gare shi ba shi ne abin da awamun nasu za su kira zuwa gare shi ba, amma kuma dukkan su masu kira ne. Kar ka kutsa kanka zuwa ga kiran abin da baka da masaniya a kai don guje maɓanna. Kamar yadda ba za ka bari a wurin renon ɗanka da tarbiyyar ɗanka wanda ba da kafa'a ya masa tarbiyya ba, ya masa reno, wanda ba da cancanta, wanda bai isa ba, kana fatan wanda zai isa ne zai masa. To kai ma ka taƙaita da gwargwadon abin da za ka iya, amma kowannen mu mai kira ne. Don haka nan lokacin da Allah subhanahu wataala ya kira manzon Allah da cewa ya kira zuwa ga hanyar ubangijinsa, ya ba su wasu criteria waɗanda wayannan criteria ɗin manzon Allah shine farkon wanda ya fi kowa aikata su, kuma Allah ya aika mu mu koyi da manzansa. Ayoyi guda biyu, ɗaya tana ishara zuwa ga uslubin kira na manzon Allah, abu na biyu kuma, aya ta biyu kuma tana mana ishara zuwa ga abin da Allah ya umarce mu na mu koyi da manzon Allah, wanda a da'awa ala babul aula ya shiga cikin abubuwan da ake umartar mu. Aya ta ɗaya tana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati wal mau'izati al hasana. To a nan hikima kanta lacca ce da cin gashin kanta. Wannan hikimar da aka ce manzon Allah ya kira zuwa gare ta, mau'izatul hasana da wasu abubuwa za su iya shiga, amma hikima, duk wanda aka baiwa hikima an ba shi baiwa mai yawa, haka ne, an ba shi rabo, an ba shi kaso mai yawa, kamar yadda zuwa cikin suratul Furqan, yadda Luqman yake ga cikin suratul Luqman ma akwai, kamar yadda Luqman yake ga madansa Luqman al-Hakim, wa man yu'tal hikmata laqad utiya khairan kathira. Wanda aka ba ma hikima, hakika an ba shi alkhairai masu yawa, an ba shi alkhairi mai yawa.
To sai Allah ya ce ma manzansa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Yanda research yake, idan yanda bincike yake, a lokacin da kake son ka san ma'anar hikima a nan wurin, kalmar nan ta Alqur'ani, yanzu alhamdulillah mun samu hanyoyi masu sauƙi wanda cikin sauƙi yanzu zaka iya bujiro da duk ayoyi, zaka iya nemo kalmar hikima a cikin Alqur'ani, nemo kalmar hikima a cikin Alqur'ani, sai kai digestin ma'anonin hikima din. Ma'ana wala Allah Alqur'ani yayi magana kalmar hikima da ma'ana da ta wuce guda ɗaya. So a lokacin da kake son ka yi research, ka yi bincike akan hikima na wannan babi din, sai ka yi bincike akan duk ayoyin hikima, duk wata kalma da ta zo a cikin Alkur'ani na hikima ka santa, sannan ka san a wani kwantan take magana, ma'ana a wani tsaiko ne Allah subhanahu wata'ala ya bijirar da maganar hikima din. To sai ka ciro abubuwan da suke da alaka da da'awa a ciki, za ka iya kiran abubuwan da suke da alaka da da'awa. A nan ne abin da nake son ce shine na san ce muku wannan kalma da Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To idan ka ɗauki hikima a cikin Alqur'ani tun daga Bakara hannunsa, komai yawan adadin hikima da kaga zaka ga baya rasa unsuri daga cikin anasir na hikimar da Allah yake umartar manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da ya kira da wannan usulubi din. Menene ma'anar hikima? Ma'anar hikima shine ma'anar basira. Menene ma'anar basira? Wani wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kansa a matsayin mai kira da da'awa ala basira, shi da waɗanda suka bi shi. Ba shi ne babin bayani na ba, amma akwai yake ce bisa basira ne. Wato wannan unsurin mun rasa shi abubuwa da yawa, don haka nan mun kasa a isar da ɗan adam zuwa ga inda ya kamata ya kai, sawa'un a cikin gida ne, sawa'un matarka ce wani lokacin take yin abin da ba daidai ba, kana son ka kama hannunta. Unsurin hikima idan aka rasa shi sai ka tarar ya zamanto ko ya jinkirta samun nasaranka da lokaci mai nisa, ko kuma ya takaita nasarar da zaka samu. Maimakon ka samu nasarar da kake son ka samu mai yawa, sai ya zama takaitacce zaka samu, ko ya zama to ɗungun a rasa nasara ne, ɗungun a rasa nasara ne, wato da wata zaman to babu nasara. Ɗaya daga cikin abin da zai kai mu zuwa ga da'awa da hikima shine a lokacin da ya zamanto abin da muke karantarwa ɗin muna aikata shi. Bari ɗauke shi a mafi ƙarancin dan kadan kallafa mana abubuwa masu yawa a nan. Mafi ƙarancin abin da ya shafi kowa masu sauraro na a halin yanzu shine a lokacin da muke son mu sauya yara, ko a lokacin da muke son mu sauya matanmu da muke tare da su. To a nan za mu tarar da cewa idan ka ɗauki tsaikon zamantakewa a gida, tsakanin mata da 'ya'ya, tsakanin mai gida da 'ya'yansa, yana son ya shigar da tarbiyya cikin zuciyar 'ya'yansa. To shi yaro a lokacin da yake tun yana ɗan shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5, zai zamanto kamar yadda wani lokaci za ka ga ko yarinya ne ko ne ko uwa ta buge yaro, sai ya ɗauka cewa da duka da shi ne zai tarbiyyantar da yaro. Lokacin da kake son ka canza wani abu da yaro yake yi, ka koya masa wani ɗabi'a wanda baƙon abu ne, babu shi a tare da shi, sai zamanto da duka kake son ka isar da wannan sako ɗin. To rashin hikima ya tabbata, rashin aje abu a mahallinsa ya tabbata. Saboda mene? Saboda gaba ɗaya kwakwalwar yaro tana wani wuri a lokacin da kake dukan shi, kai abin da kake dukan shi a kai kuma ba shi ne saƙon da yake isa zuwa kwakwalwarsa ba. Mu gane wannan tun da wuri. Wayannan abubuwan guda biyu ba su haɗuwa a kwakwalwar yaro a lokacin da kake dukan shi a galibin gurare. Saboda haka abin da ya fi kyau a matakin farko, abu ɗauki ɗan ƙaramin takadiri. Kana son yaron ka ya ringa cin abinci da hannun dama, sannan kana son ya ringa cewa bismillahir rahmanir rahim, wala Allah kana son ya ringa a cin gaban shi. Muna da wata ɗabi'a wadda ba mai kyau ba, shine a lokacin da 'ya'yanmu za su ci abinci ba mu damu ba, za su ci abinci tare da mu ko muna cikin gida ba ma kallon cin abincinsu, amma a lokacin da baƙi suka zo, to lokacin muna kallon 'ya'yanmu, da zarar sun yi wani abu ba daidai ba na cin abinci kuma sai mu dake su. Alhali ba wani abu da yaro zai yi a halin yanzu a wannan lokacin wanda ba shi yake a gida ba. Abin da ya saba yi a gida shi zai yi. So abin da malaman tarbiyya suke faɗi, Shine cewa tarbiyyar matashi yaro ƙarami tana zuwa ne a abin da iyaye suke aikatawa. So kana son ɗanka ya koya, to matar ta koyi wanke hannu kafin cin abinci, wanke hannu, kuma ku ƙoƙari gani ana wanke hannu kullum kafin cin abinci. Sannan ya ga hannun dama ake sawa, ya ga ba a cin abinci da zafi sosai, kana a gaban yaro, to shi ma dole zai koyi wannan. Wata rana zai iya, tun mai iya zai iya. A'a, ka bari abinci ya sanyi, ya zama to zaka iya cin sa yanzu, ma'ana ya kai haddin da zaka iya ci, amma ba kana ci hannun yana konewa ba. A'a, kai ma yaron ka zai koyi wannan. Sannan kuma ya ga kana cin gaban ka. To sannan kuma duka masu tarbiyya sun tafi akan cewa, wanda na karanta hanyoyin tarbiyyar su ba, sun tafi akan cewa abin da ake farawa matakin farko kafin ma a fara koya ma yaro abin da za a koya masa da magana shine da aiki. Shine cewa wurin cin abinci ya zamanto yana ganin tsafta, sannan wanka kullum, yana ganin babansa da mahaifiyarsa tana wanka kullum. A sannan idan zai shiga ban ɗaki, in so samu ne uba ɗin ko uwa ɗin su zamanto sun wanke hannunsu in sun fito daga ban ɗaki, yaro ya ga haka. Wato su ƙirƙiri wani avenue, ko da wannan ba shine hakikanin abin da zai faru ba, amma saboda tarbiyya. Saboda haka nan dole a ringa cin abinci tare, uwa da uba su zamanto sun keɓe lokacin cin abinci wanda zai zamanto yaro yana kusa. Kada ya zamanto cin abincin safe, abincin rana, abincin dare, yaro ya ci abincinsa daban, uba ya ci abincinsa daban, uwa ta ci abincinsa daban. Wannan ɗaya daga cikin su. To kun ga ɗaya daga cikin misdaki na hikima kenan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. So wannan hikima din da aje abu daidai, aje kowane abu a mahallinsa, yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa aka aiko annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Shine wanda ya tayar daga cikin ummiyai wani annabi, wanda wannan annabi din daga cikin ummiyai, daga cikin mutanen Makka, daga cikin mutanen da akan asalinsu suke. To sai zamanto yana koya musu, yana musu tilawan littafin Allah, yatlu alaihim ayati, yana musu tilawan abin da Allah ya saukar, ga abin da Allah ya ce, wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su, wa yu'allimuhum, tsarkakewa shi ma nashi hanyar daban. Wannan a wata shekara ina jin akwai lacca mai cin gashin kanta akan haka nan. A wasu shekaru masu zuwa kuma, in Allah subhanahu wataala ya bamu da rai, to mu ma muna fatan ya zamanto a mun yi bahasi na musamman mai faɗi kuma kan wannan, daidai da a ci gaban da aka samu. Yuzakkihim wa yu'allimuhum, me yake koya musu? Manzo Allah yana karantarwa na wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koya musu alkitaba. Menene yake koya musu? Yana koya musu littafi, yana koya musu ilimi. Wasu malamai su ce shari'a, wasu malamai su ce qur'ani, wasu malamai su ce sunna, wasu malamai su ce gashi na gashi, wal hikma. To mu shine mahallin shahidi na. Yana ɗaya daga cikin manufofin aiko annabi ya koyar da hikima, ya koyar da mu mu rayu yadda ya kamata mu rayu, ya koyar da mu mu aje kowane abu a inda ya kamata a aje shi. Shine Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Kenan yana umarta shi ta a da'awa kana buƙatar wannan hikima din. Saboda mene? Saboda kowane abu ya siffanci da hikima, to a lokacin ne aka bashi sharaɗin idan a da'awa ne karɓuwa, sharaɗin nasara, sharaɗin najayi. Allah ya umarci manzansa da'iyan ila Allah bi izni, sai ce ud'u ila sabili rabbik. Allah ya siffanta manzansa da da'iyan ila Allah bi iznihi, a can kuma ya ce ud'u, kai kira, ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wannan wasu daga cikin almajiran yan uwa wanda suka karanta mandiki za su ga a babun sana'atul khamsa, wanda galibi ba da malami ake koyon sa ba, idan ka iya a juzu sani, juzu sani tana da sauƙi. Za ka ga mai mandiki ya yi digestion sana'o'i guda biyar, ko a cikinsu guda huɗu Musamman muna karanta mandiki ne dan digesting abin da aka ce mu hankalta a kai na Alkur'ani mai girma. To za ka ga Alkur'ani a wannan aya din, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To wayannan sanadarorin guda huɗu duka ya kawo su a cikin na sana'atul arba'a guda huɗu. Dama ɗaya daga cikin su na biyar shi baya cikin usulubin da'awa, baya cikin usulubin shiryarwa, baya cikin usulubin ilmantarwa, baya cikin usulubin nuna hanya, bal usulubin batarwa ne. Shine usulubin da suke kira usulubin mughalata, wato yaudara, nuna gaskiya da nuna ƙarya da sigar gaskiya don a karɓe ta. To wannan an ce 'yan siyasa da wasu lauyoyi su ne suke yin wannan, su yi ƙarya fentin gaskiya don a rikitar, a rudar da mutum ya zamanto ya karɓi haka. A wala wai je Sakkwato ce zai musu famfon fura, famfo na fura, kuma wasu su yarda da yi famfon fura da kawai in ka buɗe fura ce za ta fito, fura da nono da miya. Kana buɗe famfon gidanka kawai sai fura da nono ya fito. A ƙarshe ko famfon ruwa baka samu ba, wanda shi ne ake yin famfon dan shi, ko ba? So wannan ita ce ake kira mugalada, a ta gaya maka maganganu. To 'yan siyasa a kamfe din su galibi suna yin haka, lauyoyi da yawan su suna yin irin wannan wurin ƙoƙarin kare bata da kare laifuka wanda a addini ba kyau. Dan siyasa bai kamata ya je da yaudara ba, ya yi kamfe bisa yaudara ba. Mai addini ba, addinin Musulunci da hikimar da manzo Allah ya karantar ta saba ma mugalada. Ko lauya ne in musulmi ne, hikimar sa ta saba ma mugalada. To amma bil hikimati ya ce, to menene hikima? To wannan hikima din ita za ta fassara maka aje abu a mahallin sa daidai. A fannin da'awa, ta yaya zan aje abu inda ya kamata in aje? Shi ne in tsaye da hujja, in kawo dalili. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, ya ce hikima ɗin nan huwal burhan, iqamatu dalil, ai da dalili. Dan haka da'awar annabawa na farko usulubin su shine kafa hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka ne, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Za mu nuna musu ayoyi a sama da ƙasa, sannan za mu nuna musu ayoyi masu kansu har sai ta tabbata gare su cewa Allah gaskiya ne. Sanurihim ayatuna. To wannan kaga yana ayoyin suna ishara ne zuwa ga abin da aya take nufi, hujja da dalili. Ɗaya daga cikin su misali, idan ka ga hayaki baka ga wuta ba, ka san akwai wuta ko baka sani ba? Idan ka shigo ɗaki sai ka ji hamhama amma baka ji magana ba, amma ka ji hamhama hama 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 na mutane. In duk duniyar nan za su ce maka ba mutane a cikin ɗakin, za ka ce me? Kai takalma an ka gani a ƙofa an kulle, amma ga takalma nan. In duk duniya za su ce maka ba kowa a ciki, za ka ce kai, wannan takalma na nuna akwai mutane. Samuwan takalma kaɗai ya isa ishara zuwa ga, to balle in ka ji hama hama ko in ka ga hayaki, ka san akwai wuta ko baka ga wutar ba, amma kana kallon hayaki ce akwai wuta a can. In ce maka a ba wuta ba komai, to hayakin nan na me? Hayakin wuta ga shi nan yana tashi, hayaki yana ishara ne zuwa ga wuta. Shine zancen ɗaya daga cikin imamin ya ce al-asiratu tadullu ala mu'athir, al-asiratu tadullu ala mu'athirin, wato alama yana nuna wanda ya alama. Yanzu mun tattaka nan wurin, ko mota ta zo a hanyar da ko shanu sun wuce, saboda ka ga alamun kofatan suna, amma kai baka gansu ba. Ka gane shanu sun fita nan ko baka gane ba? Sai wani ya zo ce maka mutum da muke nan wurin sanuwa ba ta taba bin nan ba. A to wannan nan kofatan mai ga nan dai an taka, ga yana takawa takawa. Al'asiratu tadullu ala mu'athir. To wannan shine ka fito ma mutane da hakika, wannan hakika din ta zama karara, ka aje musu hujja da dalili. Wannan dalilin ya zama to in dai dalili za a karo da shi, ba za a iya fuskantar wannan tunanin naka da dalili ba, sai dai a koma a yi kama kame. Bahaushe yana cewa mai abun faɗa bako ko baya faɗa.
Saboda haka wannan ita ce hikima a babin da'awa. Fassarar hikima da kafa hujja za ka same shi a cikin babin sana'atul khamsa. Malamai suna cewa wannan ayar ta yi ishara da cewa ɗaya daga cikin hikimomi da mafiya bayyanar ma'anar hikima shine a aje hujja, a kafa dalili a duk lokacin da aka kawo wani tunani wanda ba yake a wanda yake a ba mai saukin fahimta ba ne, ba wanda kowa zai iya gane shi ba ne. To sai kuma mau'izatul hasana, wa'azi mai kyau, wanda daga nan zan kare. Wa'azi mai kyau shi kuma suka ce wa'azi mai kyau shine ka zaɓa ma da'awarka lafuzzan da suka dace, lafuzza masu jan hankali, lafuzza masu kyau. Wal mau'izatul hasana, wani lokaci mau'iza za ta zama ba hasana ba. To shi Qur'ani yana son manzon Allah ya siffanti da mau'iza hasana. Ma'ana sai suka ce usulubin khitaba. Yanzu ga ina magana da ku, ina daga hannuna, ina haka, yana ɗaya daga cikin mau'iza hasana. Rigar da na sa za ta yi ta'abiri akan ba da wani ma'ana. Yadda na bayyana, yadda nake riƙe lasifika, yadda nake kallon daman kallon hagu, duk waɗannan suna iya nuna ma'anar mau'izatul hasana ko kuma su zama mau'izatul sayyi'a. Wani lokaci zai iya siffantuwa ya kyau, wani lokacin ba ya kyau ba. Suna kiran su da menene? A wani lokaci zabun anawi, wani lokaci suna kiransu da awan, wanda za su taimaka ma maganarka. Bari sa wani lafazi wanda nake yawan faɗansa a da wata sigar ta daban, siga mai sauƙi, amma a nan bari in kawo shi a cikin wa'azi mai kyau. Shine ka zaɓar ma da'awar da maganar da za ka yi lokacin da kake son ka isar da wani ma'anoni waɗanda suke sun dace da kowane zamani. Kar ka yi magana da mutanen da Imam Amirul Mu'minin ya faɗi, yana cewa kar ku ladabtar da 'ya'yanku da irin ladabbanku, saboda an halicce su ne don wani zamani da ba naku ba. Wani hadisin Imam Sadiq yana cewa ku yi magana da 'ya'yanku kafin murji'a su yi magana da su. Murji'a su ne masu karkatattun aƙidu a lokacin. A nan nake gaya ma masu maulidi, wa'azi mai kyau yana nuna mana mu bi usulobin zamani, usulobin da ɗan zamani yanzu shi yake jin daɗi. In baka ba, mai inkarin maulidi sai ba wancan usulobin, shi kuma ya yi inkarin maulidi. Kai mai maulidi baka amfana da hanyoyin zamanin masu kyau wanda za su kyautata maulidi ba, mai fada da maulidi sai amfana da hanyoyi masu kyau wurin fada da maulidi. A ƙarshe wane ne zai nasara? Mai fada da maulidi. Fada da maulidi ya dace? Fada da maulidi ko kaji ko kasu nau'i ne na fada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka yi ba ka yi ba ba ka yi ba, wannan wani abu ne daban. Ba dole ne sai ka yi maulidi ba, amma ka yi fada da maulidi to nau'i ne na fada da annabi, ko mutum ya sani ko bai sani ba. Ba muna taɗin hukunta niyoyin mutane ba, muna taɗin ayyukan mutane, hukunta ayyukan mutane. Aikin hana maulidi da aikin fada da maulidi aikin fada da annabi ne. Me yi ya san yana fada da annabi ko bai sani ba. Abin da nake faɗa kenan. Ta yiwu mutum ya tsammanin cewa shi abin kirki yake, kila ma lada yake samu. Yayi kama da mutumin da zai ɗauki guba ya sha guba, ya ɗauka ruwa yake sha, zai hana ya tasirinsa wai saboda bai sani ba ko saboda kyakkyawan niyyarsa. Kishirwa ne ya kama shi, ashe wannan kofi, ashe guba aka aje, bai sani ba, ya ɗauka ya sha, ya ɗauka ruwa ne ya ko sha abin shi, zai hana ya kashe shi. Saboda haka hana maulidi yana da mummunan tasiri. Ko kai kana da kyakkyawan niyya, mummunan tasiri yana nan. Na haka ne wala Allah Ibn Taymiyya a cikin Iqtida'u Siratal Mustaqim yake faɗin cewa masu maulidi ko shakka babu ko wani abu mai kama da haka, ba da lafazin ba da ma'ana nake kawowa, cewa ta yiwu suna son manzon Allah ne, to suna da ladan su na san manzon Allah, sannan kuma suna iya samun ladan su na san manzon Allah, sannan kuma da kuma laifin biɗa, wato bai fitar da shi daga biɗa ba a ganin sa. Ya yarda dai san manzon Allah ne. Kuma dama shi wannan din muke so, ka yarda maulidi san manzon Allah ne ko? To menene ne mai da shi biɗa? Saboda lakcocin nan da muke ko saboda zaman nan da mutane suke? To me bid'an a ciki? Zaman da mutane suka yi ko abin da ake ko madahin da ake, me biɗa? Ai annabi bai rawa, ina jan sai annabi yayi maulidin kansa sannan ni ma sai yi.
Ai ba a rawaito sahabbai sun yi ba, ina jin sai sahabbai sun yi maulidi ne ba sai yi. Sai na kawo hadisin da sahabbai sun yi maulidi, sun taru sun a to kai dan kaniyarka a wani sahabin ne ka ji cewa ya tara jama'a yana yin a bikin aure irin yadda kake yau? Wace aya ce ta koya ma wani sahabi daga cikin sahabi ya dariya idan abin dariya ya samu, koya kuka idan abin kuka? A ina ka koya? Babu jami'ar duniya da take koya maka farin ciki da bakin ciki, babu ta. Don haka fitowa duniya na farko da ake yi ma yaro kuka ake son yayi, haka ne ko ba haka ba? Ana son sai an ji yaro ma ya kuka ne, saboda kuka shi ne ɗabi'antaccen, shi ke tabiri akan lafiya. Ba koya masa kuka yanzu ake ba, a da kukan shi ake yake zuwa da duniya. Kuma ana gama harkokinsa aka wanke shi, ya natsu, ya ji shi, ya ji ɗumi, ya sha nonon uwa, ya kuma sai ga ya fara yage maka baki, yana yaƙa maka dariya. Mu kila lokacin mu sai mun kai sati muke dariya, amma na yanzu ko a haife shi da da safe da rana ya ma dariya. Saboda haka ba makaranta ake zuwa koyi farin ciki ba, ba makaranta ake zuwa koyi maulidi ko a koyi a kokawa da a ji zafin abin da ya shafi manzon Allah. Hanyar nuna kuma jin zafi din da hanyar nuna farin cikin yana sassabawa da sassabawan al'adu da sassabawan lokuta. Abin da yake muhimmi shine kar haramiya ya shiga, shikenan kawai. Amma ka zo kana ga mun sai sahabi, to haba da Allah, haba. Wannan ma rena wayo ne wallahi, rena mutane wayo ne. Yanzu sahabi wani ne, to in duk duniya ba ke maulidin manzo Allah ba, ni na yi na ruwa na to a to aini na aikata abin da yake ya dace da ɗabi'a, shine ya daidai. Sannan kai ta ce an kawo hujja, an kawo hujja, ba zancen mai maulidi ne mai kare ma. Ni ina son ce masu maulidi, to yanzu wurin wa'azinku, tunda kuna fuskantar kalubalen wasu mutane wanda suka bauɗe daga fitira, suka bauɗe daga hanya, suka zama ba sa tunani daidai kan abin da ya shafi maulidi, to ku kuma idan ba ku lulluɓe ba, ku lulluɓe hanyoyin maulidinku da zan cika maulidinku da wa'azi mai kyau ba, to su idan suka je suka lulluɓe nasu na hana maulidi da abubuwa masu kyau, sai su yi nasara, sai su galabce, sai su yaudari zuciyar matasa, ko ba ku yaudare su, ko ba ku kama su da gaskiyar ku, sai su yaudare su ko ba ku kama su da gaskiyar. Ma'ana ina son ce idan ba ku bi idan ba ku lullaba gaskiya da irin abin da ya kamata ku lulluɓe ta ba, sai bata ta zo a lulluɓe ta da hoton gaskiya, sai a karɓe ta. Shubha kuma mutane na saurin fada cikin ramin shubha. Saboda haka mau'izatul hasana shine kai magana da harshen mutane da kuma irin harshen da suke ganewa. Mu jama'ar annaba an umarce mu da mu yi magana da hankulan mutane, mu yi magana daidai da hankalin jama'a. Haka ne, umirna an nukallima nasa bi qadar uqulihim. So kai magana da hankalin mutane. Dan yau yana shiga waya, yana shiga kwamfuta, yana haɗuwa da tattaunawa daban-daban. So ka zaɓi irin ma'anonin da yau ake iya fahimtar su. Saboda haka nan kai ƙoƙari kai magana da shi da irin wannan ma'anoni din, ka ɗauke masa shubuhohi ta hanyar wa'annan a hanyoyi masu kyau din. Ka guje ma a hanya wadda take ba ta da kyau, ko kuma busasshiya wadda take ba ta da ma'ana. Saboda haka suka ce waƙe ma yana ɗaya daga ciki. Ban sani ba kun zo da masu Malam Yusuf, kun tanaji masu yabo. Waƙe da yabon manzon Allah na ɗaya daga ciki, ko da ba a samu ba, amma dai za ku ga a mauludoji ana yi wani lokaci har a ɗan shafa. Haka ne, ana ɗan shafawa, ba bugawa ake ba, kaɗawa ake ba, a shafawa ake. A sa wa mumine farin ciki, a yabi manzon Allah. Manzon Allah yake ce ma mawaƙinsa Hassan bin Sabit, lokacin da kafirai a wurin yaƙi suke zazzaga maganganu marasa daɗi, ba kuma wurin yaƙi ba ne ma, a zamantakewa ne. Manzon Allah yake ce ya Hassanu, zazzaga musu baitocin waƙa, ya fi zafi akan kibiyoyin yaƙi. Baitocin waƙa in suka zuba akan makiyi sun fi zafi akan kibiyoyin yaƙi. In ka ga dama a yau ka ce bama bamai da harsasoshin bindigogi. Kalma in aka zaɓe ta, aka sa mata, aka Aka zaɓen mata ma'anoni, aka yi amfani da khiyali, shine ma'anan waƙa ai, amfani da khiyali, amfani da muhayyalat, da hanyar tunanin mutum da kwakwalwarsa, a cira ta a sanya ma'anonin, wala Allah wani lokacin a sashi a cikin ma'anonin, a sashi a cikin fulawoyi, wani lokacin a yi magana da ruwa da safe a lokacin da a ruwan tafki yake kwance, wani lokacin a yi magana da raba a lokacin da ba rana ba ta fito ta hau kansa ba, wani lokaci a sanya ma'anonin kalma da ma'anonin yabo da ma'anonin a ambato da kalmomi masu kyau, shine ma'anan wake. Sannan a auna abin nan mahawa da masauka a cikin abin da suke kira da buhur, ko buhur ma'aunan wake. Saboda haka nan sai a sashi ga yadda ake hawa, ga yadda ake sauka. Wala Allah ƙara kyautata shi da ƙafiya, ya zamanto an zaɓi kalmomin da suke ƙarshen a ɗangon ƙarshe na kowane na baitin farko, baiti na biyu ya zama irinsa, baiti na uku ya zama irinsa. Wasu suna wani ƙoƙarin ma da ya wuce wannan, shine sai su zaɓi kalmar guda ɗaya, ba harafi ba, kalmar ta zama guda ɗaya ce duka a baitocin. Wasu kuma a'a, sai su yi soja. Ku duba Alƙur'ani. Alƙur'ani ba littafin waƙe ba ne, amma ku duba Alƙur'ani yadda ya sanya kalmominsa, musamman a lokacin Makka, kalmomin farko yadda yake zaɓin su. Ka ɗauki suratul abin nan, ka ɗauki surar farko, a qul huwallahu ahad, suratul tauhid. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani irin kyawu ne babu a nan wurin. Ma'auninsu ba ɗaya ba ne, quite alright, amma kuma ma'aunin bisa tsari aka auna. Sannan kowane ƙarshe kuma aka zaɓi mene? Aka zaɓi kalmar dali. Dali kuma yana ɗaya daga cikin kalmomin da ake kira da huruful qalqala, wanda a ƙarshe in ka faɗe su ba za ka faɗe su ba sai ka ɗaga harshenka, sai ka ce, sai ka faɗi wani abu kaman ba'un, kaman ƙafun, kaman dalun. A sai ce qul huwallahu ahad, ba ahad ba, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam, a'a, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani lokaci kuma basira sai ka ga irin zubin Alqur'ani. Ɗauki suratul falaki, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Amma da ya zo kuma abin da yake gaba fa, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idza waqab. Ba to da qafun da ba'un mafitar su ɗaya ne, da qafun da ba'un mafitar duka suna cikin huruful qalqala. Kamar yadda zaka ce qul a'udhu bi rabbil falaq, to haka nan zaka ce waqab wa min sharri hasidin idza hasada, sai kuma ya zaɓi dala wurin. Lafuzza waɗanda suke mutaqaribai wurin furcin su, sannan wurin hukuncin furta su kuma hukuncin ɗaya ne. Ayoyin Makka za ka same su suna da yawa a haka cikin Alƙur'ani. So ka duba hikima a wurin mai, ba wurin ma'ana ba, a nan wurin lafazi ne. To a wani lokacin za ka yi amfani da waƙe, wani lokacin kuma a ma'ana ne. To a ita ayar nan tana magana bil hikmati wal mau'izatil hasana, tana magana bi shakalin am, amma a babu farko wurin zaɓen ma'ana. Ka zaɓen ma lafuzanka, ka zaɓen ma ma'anoninka lafuzan da suka dace, sannan ka yi magana da kwakwalen mutane, sannan kuma a kowa ka yi determining din a lokacinsa, shekarunsa, don ka aje masa abin da zai ɗauka. To kaga wa'azi mai kyau duk wannan na ciki, waƙe, hutuba, duk suna cikin wa'azi mai kyau kamar yadda zuwa cikin sana'atul hamsa. To sai kuma wata aya sai ta zo ta ce wajadi a cikin a jerin gaba, sai aya ta ce wajadilhum billati hiya ahsan. Ɗaya daga cikin uslubi shine uslubin mujadala, uslubin hiwari, uslubin kace ice, uslubin ka faɗa faɗa, ka faɗa maraddi. Haka ne, kai ka ce kaza, ni na ce kaza, kai ka ce kaza, Qur'ani yadda. Amma kuma shi ya kayyade, saboda wannan ana saurin fadawa a ƙoƙarin nuna kai, ana saurin fadawa riya, Shi kuma Allah subhanahu wataala baya karɓan aikin da aka yi da riya. Saboda haka manzon Allah sai yana koyar da mu a kan yadda Alqur'ani ya karantar da shi, wajadilhum billati hiya ahsan. Sai kayyade shi da billati, saboda akwai billati hiya aswa, akwai billati hiya ahsan. Wajadilhum, kai mujadala da su, billati hiya ahsan, abin da yake. A wani wuri Allah yana cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku yi mujadala da ma'abuta littafi illa billati hiya ahsan. An halatta muku su faɗa, ku faɗa, ku warware abin da suka faɗa. Sun kawo nasu, kuma ku kawo naku, ku warware abin da suka faɗa. Ai Qur'ani ma yayi wannan usulubi. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. Ai misalin Isa wurin Allah kamar Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya lice shi daga turba ce da shi kun fayakun. Waye baban Adam? Idan sun zo suna musu da kai da akan Annabi Muhammadu, akan cewa akan kai Annabi Isa bai da mahaifi, ai yana da mahaifiya. To Annabi Adamu waye mahaifinsa? Shi Annabi Adamu ba kawai bai da mahaifi ba ne, bai da mahaifiya ma. Ƙari ma haka. Kenan ashe mu'jizarsa ya kamata mabiya addinin Kirista su ce ya wuce mu'jizarsa Annabi Adamu ta wuce mu'jizar Isa. Suna fara haka? Ba sa fara. Qur'ani sai kawo sun kaga wannan nau'i ne na mujadala. Haka ne, billati hiya ahsan. So da magana mai kyau da kuma tausasawa da yabo a wasu lokuta, da kuma nama akwai lokacin da zai zama ba bukatan yabo, to amma inda yake buƙata a mafi yawan galibi da yabo, ta yadda za a ja hankalin wanda ko shi wanda ake mujadalar da shi ko kuma wanda suke sauraron shi. To su ne wada'iyan ilallahi bi iznihi. A ƙarshe, Sirajan Munir, na yi bayanin sa a wani zama na musamman. Na ce yana da fuskoki guda biyu, a da su kuma zan rufe magana na. Fuskokin nan a fuskar maddiya da fuskar ma'anawiya. Fuskar maddiya din shine abin da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tanada, na cewa wasu ruwayoyi suna cewa shi haske ne, haske maddi ba kafin haske ma'anawi, ta yadda a haskensa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya bayyana a guri, za ka ga ko allura ce ta faɗi za a ga wannan allura ɗin. A lokacin da aka haife shi, haske ya bayyana a Makka, ta yadda ya bayyana daga ɗakin Amina, wanda suke wajen Makka suna ganin haske kamar rana. To hasken kuma a kamar na wata lokacin da ya kai saba'a, a ko ya fi wata lokacin da ya kai saba'a, lokacin da hasken shi ke kai ƙarshe. Sannan kuma kallon shi baya cutarwa kamar yadda kallon rana yake cutarwa. Hasken manzon Allah haske ne na musamman wanda ya fi na wata a saba'ansa. Ku lura da wata, yanzu muna saba'an wata ne. Ku lura a wata ne, yanzu yau muna 14 ga wata a Rabi'u Thani. Ku dube shi, duk da sama din bata zama safiyatan ba. So sannan kuma inda muke da position din da muke wata din, yanzu nan zauna Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a kaman yanzu wata ya kai kaman haka sau biyar, za ka gan shi ƙato. Ranar farko da na gan shi sai da tsorata, shi menene wannan watan ƙato ne a can, saboda position din da kake zai iya zamanto ka kusanci wata. Amma mu kaga wata baya wuce haka, baka ganin shi ya baka girma, ko da zai dan baka girma ba da yawa ba, saboda nisan da ke tsakaninmu da shi. Amma wasu kuma position din da suke ya kai su suna kallon wata da rana ma tana da dan girma. Wasu wurare sun ko wurare zafi, wasu wurare sun ko wasu wurare sanyi, saboda kwansar rana din ta inda ta nesa to sanyin na da sauƙi, inda kuma ta yi kusa to kuma duk wanda ya nesa da wata to kuma yana dan yin kusa da rana kaɗan, saboda ba tare suke ba. Na shamsi yamma gilaha an tudrika al-qamara wal layla sabiqun nahar, haka ne aya yake cewa dare da rana kowanne ufukinsa daban, kowanne magudanansa daban. Sirajan munira, manzon Allah mai haskakawa ne, fitila ne shi kanshi wanda yake haskakawa. Amma idan ka ɗauki ma'anar ma'anawiyya, zaka tarar da cewa manzon Allah a ɗabi'unsa haske ne mai haskakawa, a karantarwarsa haske ne mai haskakawa, a maganganunsa haske ne mai haskakawa, a tafiyarsa haske ne mai haskakawa, a mu'amalarsa da makota haske ne mai haskakawa, a mu'amalarsa a yaƙi haske ne mai haskakawa, a mu'amalarsa a sulhu haske ne mai haskakawa. Haske ne alƙur'anin da ya zo da shi, haske ne a fassaran da ya yi, haske ne a karantarwar da ya yi, haske ne a musassali da ya ba da. La ilaha illallah. In ka ji ana faɗa maka wasu abubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga kai, mun gode wa Allah da ya samu cikin al'ummarsa.
Amma na ma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ma na yi zamani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wai sun karne bai zamani da Annabi ba, ya so Annabi. Manzon Allah ya yaba ma waɗanda za su so shi da tsanani, za su so shi sosai, ba su taɓa ganin shi ba. Ya yabe su yabo ta yadda har ɗaya daga cikin sahabbansa Umar bin Khattab yake cewa, ya Rasulullahi, ka yabe su ko sun fi mu ne? Yace nesa ba kusa ba. Wannan fiye ma ba na nesa ba kusa. To bari ku ji ɗaya daga ciki. Ina gaya ma wani ɗan uwa, na manta ɗan ɗan kankanin ne na mamaki. Wai yana da mahaifiya, tsohuwa ce mahaifiyarsa. Ya yi zamani da manzan Allah amma bai taɓa ganin shi ba, saboda yana wani gari, manzan Allah na wani gari, manzan Allah na Madina, shi yana wani gari daban. Yana da tsohuwa ba ta iya komai, kuma shi kaɗai ne danta, shi ba da shi ne mai hidimar. Allah ya azurta mu da hidimta wa iyayenmu, musamman iyaye mata wannan da aka ce aljanna na ƙarƙashin ƙafarsu. Bai da kawai da wani mutum ya gani ya ji wa'azin manzon Allah akan kulawa da iyaye da kulawa da uwa da haƙoƙin uwa da irin yadda Alƙur'ani ya faɗa, hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha a wata aya. Cikin shi da haihuwansa, shayar da shi duka wahala ne. Da shi kuma sai ta tsufa, shi zai mata wanka, shi zai ɗauki abinci yana bata. Da ya ji wannan wa'azin sai dinga sa abincin a baki, sai kai bakin shi bakin ta ya bata, ya goya ta, su ba goyon baya suke ba, goyon gaba suke, ya ɗaura zani ya ɗauko ta. Wata rana yana wannan hidima din, manzon Allah ya gan shi ya ji daɗi, ya ce ya manzon Allah, na sauke. Manzon Allah ya ce a'a. Na sauke? Ya ce a'a. Saboda kai ma ta goya ka, ta baka abinci, kai maka wanka, ta to ni ma gashi na yi, ya Rasulullah, na yi, ba ta da lafiya, ga ta ina ta ujularta. Manzo Allah ya ce ta yi maka abin da ta maka ne a lokacin tana son ka rayu, kai kuma kana yi mata abin da kake mata ne a lokacin da kake tsammanin mutuwan. Ka ji bambancin ku, bambancin sama da ƙasa. Saboda haka baka iya sauke wannan duk abin da zaka yi, ba za ka sauke haƙƙin iyaye ba, ba za ka iya rama musu ba, sai dai kai ƙoƙari ka yi abin da aka ce ka yi. Saboda haka Uwaisul Karni bai iya zuwa ya ga masoyin shi manzon Allah ba, saboda yana da mahaifiya. Ba mamaki ƙaunar shi da manzon Allah ta kai wannan haddin, wato hatta ya je ya ga masoyin shi, danshin idan shi, mafarkin shi kullun ya ga manzon Allah. Gashi gashi zai iya zuwa garin da yake, amma yana da mahaifiya, ba zai iya barin ta tafi ba. Ba mamaki ƙaunar ta zama haka saboda abin da manzon Allah ya karanta kenan. Shikenan wata rana da ta ga sai wani tanaji, sai ta ce mishi to ka sauke min haƙƙin da ya waje baka sauke min, ni ma ina son yi maka wani abu kafin bar duniya wanda zaka ji daɗi, shine in baka ka ga danshin gidanka, ka ga masoyinka manzon Allah. Saboda haka in ka banni daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ka je ka ga masoyinka, ni kuma zan yi bakin ƙoƙari na in ga na kiyaye kaina. Yayi murna kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, ya gaggauta ya tafi Madina. Yana zuwa aka ce ai ya manzo Allah kwanan shi biyu da fita, ya tafi yaki, ba zai dawo ba sai bayan kwana kaza. Wai sai ya kuka, ya kuka, ya zo ganin masoyi manzon Allah sallallahu alaihi, ya kuka kamar ne. Mutanen da suke na kalto labari suka ce a lokacin yana kuka yana cikin wannan bakin ciki, sai muka ga goshin shi yana tsagewa, ba wani dutse ne ya sauka akan shi ba, ba wani abu ne, haka kawai sai muka ga goshin shi yana fashewa, jini yana fitowa. Nan da nan kawai aka yi dandazo akan Uwaisul Karni, aka yi ta ƙoƙari a tsaye da jini. Abin mamaki da ba a taba ganin irin shi ba, ba duka, ba faɗuwa, haka kawai goshin kai na tsagewa yadda ka san an sanya takobi an tsara, jini yana fito. Suna labarin ban mamaki na har Uwaisu ne suka tsayar masa da jininsa, har Uwaisu ya bar gari suna ba da labarin wannan abu da ya faru da ban mamaki. Kai ka ji abin da ya faru, abu kaman mafarki, abu kaman labari wanda babu haƙiƙa ne a tare da shi. Sai da manzon Allah ya dawo sai suka ga shi ma a daidai wannan gurin. Suka ce ya Rasulullah, me ya same ka? A wurin yaki ne aka sare ni. A wani lokaci? A rana kaza, daidai lokaci kaza. A lokacin da aka sari manzon Allah a yana fagen fama saboda tsananin ƙauna, Wai su kai tasirantu da wannan sara din, saboda ƙaunar shi ya taso a lokacin ya kai wannan haddin da idan manzon Allah ya cutu ko kaya ya taka, wai sai ya ji a jikinsa. Wai su soyayya da ba mu isa zuwa gare ta ba, har yanzu muke fatan mu isa zuwa gare kai. Kana nan kana zancen maulidi, so muke mu wata rana mu ji irin wannan ya same mu. Ai idan ka ji an cutar da kai irin yadda aka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci, to sai ka ji ka samu wani unsi wanda baka taba samun irin shi ba in ka tuna amma annabi haka. Saboda haka nan mu kaunaci manzon Allah da irin wannan ƙauna din, mu so manzon Allah a sa'ayin san manzon Allah, kan mu kasa, kar mu kasa a gwiwa, kar mu gajiya ta hanyar yi masa salati sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar kwana da shi da tashi da shi, ta hanyar yawan ambatan shi tare da Allah subhanahu wataala, ta hanyar riko da sunnansa da ɗaukan karantarwarsa, ta hanyar koyi da shi. Alqur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance gare ku a cikin manzon Allah abun koyi mai kyau. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma ga kowa, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Kuna da kyakkyawan abun koyi, amma ga wanda yake son haɗuwa da Allah lafiya, kuma yake fatan samun lahira, kuma yake yawan jin Allah subhanahu wa wato ka duba, kuna da abun koyi wurin manzon Allah ga wanda yake tuna Allah. Saboda mene wayannan guda biyu? Kamar la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Yan uwa, ina neman afuwan ku saboda kamar yadda muka faɗa da muka tanada da abokan tafiya na, a bai kamata in wuce wannan haddin ba, har ma na ƙara wajen minti 15 daga yanda muka yi alkawari. Don haka nan na yi farin cikin haɗuwa da wannan haɗuwa ɗin. Ba shine karan farko na haɗuwar mu ba, shine karo na biyu a wannan gurin a kan kuma maulidin manzon Allah. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala da ya kaddara haɗuwar mu, amma idan kuma bai kaddara haɗuwar mu ba, ya zamanto ɗaya daga cikin mu zai wuce kuma kila ni, to ina neman gafaran ku da afuwan ku a duk inda na cutar da wani ko muryata ta isa na hana wani bacci ko wani mara lafiya, a muryar shi, a muryata ta isa ta takura masa, dan Allah ya haƙuri. Albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a muke ci gaba ɗaya, ba da nufi ba ne, ba nufin cutarwa ba. Sannan kuma da kuka zauna a nan, wani kallo wanda na haramta kila ban kalla ɓangaren da yake ba, kuma dai menene wanda yake haƙƙinka ne in sadar zuwa gare ka, don Allah kada ka bari in tafi lahira da wannan haƙƙin a tare da shi. An Allah bai haɗa mu ba, a kullum muna shirin wucewa ne, kuma muna kan hanyar tafiya ne, saboda sabubban tafiya din lokacin su yayi, rayuwa lokacin ta ya kaya. To saboda haka muna neman afuwa. In Allah subhanahu wataala ya sa mun haɗu, to alhamdulillah, manzon Allah ya ƙara haɗa mu. Idan ba mu haɗu ba irin wannan haɗuwa din, manzon Allah ya haɗa mu a wani wuri a alamul malakuti. A ban riƙe kowa da komai ba a nan wurin. Don haka nan ma wani ya yi min wani abu wanda ba wanda ya min wani abu a haɗuwar mu, ni na yafe, kuma ina neman gafara. Allah ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu yarhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.